Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa darajar hannayen jari a galibin manyan kasuwannin Asiya ta faɗi yayin da ake ci gaba da fuskantar rashin tabbas kan manufofin Trump na ƙaƙabawa ƙasashe haraji. Nan da 'yan sa'o'i ne ake sa ran tsohon shugaban Koriya ta Kudu zai fice daga fadar shugaban ƙasa don komawa gidansa na ƙashin kansa domin ci gaba da rayuwa. A Najeriya, mazauna garuruwan jihar Borno da ke fama da dawowar matsalar Boko Haram sun ce suna cikin fargaba sakamakon ficewar sojoji daga yankunan.
Boko Haram suna zuwa kan babura suna gaya wa mutane a wannan wurin ya zama dole so ya zama wurin su kenan. Babu soja waje ko babu soja a Sabon Gari. Ai mun shiga uku.
Za mu ji ƙoƙarin da ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya take yi kan wannan batu. A Jamhuriyar Nijar, jama'a ne ke ƙara kiraye-kiraye kan neman a saki Musa Tchangari, mai rajin kare haƙƙin bil'adama a ƙasar, wanda ke tsare tun farkon Disamban bara.
Zargin da ake masa ba gaskiya ba ne. A ci gaba da bincike ba zai hana ba a sake shi. Ƙasar nan tana cikin hali wanda ya kamata a ce duka 'yan ƙasar nan sun ba da nazarin su bisa kan yadda za a cetonta cikin halin da take fuskanta.
Muna kuma tafa da ƙarin bayani kan koken da 'yan majalisa daga Arewa maso gabashin Najeriya suka yi kan zargin shugaba Tinubu da mayar da su saniyar ware, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Darajar hannayen jari a galibin manyan kasuwannin Asiya ta faɗi yayin da ake ci gaba da fuskantar rashin tabbas game da manufofin shugaba Donald Trump na gagabawa ƙasashe haraji. Hada-hada a kamfanin Nikkei a Japan ta yi ƙasa sosai. A jiya Alhamis ne Mr. Trump ya shaidawa majalisar ministocinsa cewa ba makawa za a fuskanci yanayi na ƙalubale, amma ya dage cewa daga baya masu zuba jari za su dara. An rufe manyan kasuwannin hannayen jarin Amurka uku kwana ɗaya bayan farfadowar da aka gani a Wall Street ranar Laraba, sakamakon matakin shugaba Trump na dakatar da harajin da ya lafta kan ƙasashe amma banda China.
Pause that he announced meant that we saw Asian markets surging.
A cewar wakiliyar BBC, janyewar da ya yi na nufin kasuwannin Asiya sun farfado, amma China ba ta cikin ƙasashen da aka janye wa harajin, don haka rikicin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu mafi ƙarfin tattalin arziki na ƙara ta'azzara. Shugaban China Xi Jinping zai kai ziyara ƙasashen Vietnam da Malaysia da Cambodia a mako mai zuwa. A cewar kafafen yada labaran China, Mr. Xi ya samu goron gayyata ne daga jagororin ƙasashen uku kan ya kai ziyara ƙasashen tsakanin Litinin da kuma Juma'a. Hakan na zuwa ne bayan sanarwar shugaba Trump cewa Amurka za ta kakaba haraji mai tsauri kan kayayyakin da suka fito daga China da Vietnam da Cambodia. Yayin da China ta mayar da martani ta hanyar laftawa Amurka haraji. Cambodia da Vietnam sun tattauna da Mr. Trump don ganin ya janye musu harajin. Ana sa ran cikin 'yan sa'o'i masu zuwa ne tsohon shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol zai fice daga harabar fadar shugaban kasa tare da komawa gidansa na ƙashin kansa da zama bayan tsige shi daga mukaminsa. A makon da ya gabata ne kotun kolin ƙasar ta tabbatar da tsigewar da aka yi wa Mr. Yoon saboda matakin da ya ɗauka na sanya dokar soji a Disamba. Tsohon shugaban ƙasar da mai ɗakinsa za su koma zama a wani gida da ke kudancin Seoul. Sai dai kafofin yaɗa labaran Koriya ta Kudu sun rawaito cewa ma'auratan suna duba yiwuwar yin nesa daga tsakiyar birnin, kasancewar tsaron da aka ba su da kuma dabbobinsu 11 da suke kiwo na iya damun makwabtansu. To, labaran na zuwa ne daga nan BBC. Kotun Kolin Amurka ta yanke cewa dole ne gwamnatin shugaba Donald Trump ta tsara mayar da ɗanci ranar nan da aka ta sakeyarsa zuwa El Salvador a watan da ya gabata bayan da bisa kuskure aka yi zargin mamba ne a wata ƙungiyar masu aikata miyagun laifuka. Kotun ta tabbatar da umarnin da wata kotu ta bayar a makon da ya gabata bayan da iyalin Kilmar Abrego Garcia suka kalubalanci hurumin ta sakeyarsa.
His lawyer said he was married to an American and had no
Wakilin BBC ya ce lauyansa ya bayyana cewa yana auren wata Ba'amurkiya sannan ba shi da alaka da masu aikata laifuka. Yana daga cikin tawagar baki sama da 200 da aka zarge su da alaka da ƙungiyar MS-13 da Tren de Aragua tare da aiki su gidan gyaran hali a El Salvador, inda ake sa ran za su zauna tsawon shekara ɗaya. Wani jirgi mai saukar ungulu ya fada cikin kogin Hudson da ke birnin New York a Amurka. Kafafen yaɗa labaran ƙasar sun bayyana cewa mutum shida da ke cikin jirgin, fasinja biyar da direban jirgi guda, sun mutu. Magajin garin New York Eric Adams ya ce jirgin na ɗauke da wani iyali su biyar daga Sifaniya har da yara uku.
Ya ƙara da cewa tuni aka tsamo gawawwakin mutanen biyar daga ruwa.
There's still a major salvage operation going on at the scene to
Wakilin BBC ya ce har yanzu ana aikin ceto domin ƙoƙarin zakulo tarkacen jirgin da masu bincike za su buƙata don gano abin da ya haddasa hadarin. Shaidu sun ce jirgin ya tarwatse ne tun a sama, inda kuma ya fada a cikin kogin. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila wasu ku suka ji cikin labaran duniyar, darajar hannayen jari a galibin manyan kasuwannin Asiya ta faɗi yayin da ake ci gaba da fuskantar rashin tabbas game da manufofin shugaba Donald Trump na kakabawa ƙasashe haraji. Hada-hada a kamfanin Nikkei a Japan ta yi ƙasa sosai. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Hannayen jari a Japan da Koriya ta Kudu da Australia sun faɗi ƙasa wanwar a yau Juma'a. Darajar kamfanin na Nike ya faɗi da kashi 5 cikin ɗari. A Taiwan ma dai darajar hannun jarin ce dai su ma ta faɗi da kashi 2.5 a safiyar yau Juma'a, saɓanin a ranar Alhamis wato jiya da ya ƙaru zuwa kashi 9 cikin ɗari. Da take magana a gidan talabijin na Fox News, sakatariyar yada labaran White House ta ce manufar ƙara kuɗin harajin da White House ɗin ta yi ta yi shi ne don ɗaga manufar nan ta saka Amurka a farkon komai tare da dawo da ayyukan yi daga hannun ƙasashen waje zuwa ƙasar. Haka kuma ta ce ba za su bari China ta ci gaba da jibge musu kayan da ba su da inganci ba Amurka, yayin da kuma matakin ƙarin harajin zai baiwa kayan da aka samar a Amurkan damar shiga kasuwanni. An rufe manyan kasuwannin hannun jarin Amurka uku kwana ɗaya bayan farfadowar da aka gani a Wall Street a ranar Laraba sakamakon matakin shugaba Trump na dakatar da harajin da ya lafta kan ƙasashe amma ban da China. A jiya Alhamis ne Mr. Trump ya shaida wa majalisar ministocinsa cewar ba makawa za a fuskanci yanayi na ƙalubale, amma ya dage cewar daga baya masu zuba jari za su dara. Janyewar da ya yi na nufin kasuwannin Asiya sun fara farfadowa, sai dai China ba ta cikin jerin ƙasashen da aka janyo wa harajin, wanda hakan ke sake nuna cewar za a ci gaba da fuskantar rikicin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To daga batun tattalin arziki a Amurka sai na tsaro a Najeriya. Mazauna garuruwan jihar Borno da ke fama da dawowar har-haren Boko Haram a baya-bayan nan sun ce suna cikin tsananin fargaba sakamakon ficewar sojoji daga yankunan. A baya-bayan nan ne gwamnan jihar ta Borno Babagana Umara Zulum ya yi gargaɗin cewa jihar na rasa wasu yankunanta ga mayaƙan ƙungiyar bayan zafafa har-haren su. Wannan al'amari dai ya jefa fargaba a zukatan mutanen da gwamnatin jihar ta fara tsugunarwa a wasu garuruwa da aka samu zaman lafiya a baya. Ga rahoton Imam Sale.
Muna tsammani mu talakawa wurin kamar mun samu nasara, za mu koma gidajen mu samu mu yi noma mu zauna. Sai kuma abun ya citira. Sun zo sun kai hari a Sabon Gari, bai jima ba suka kara kawo hari a Wajen ko suka tada mutane.
Abin da ke faruwa a wasu yankunan jihar Borno daidai yake da abin nan da Hausawa kan ce ana murna baƙo ya tafi ashe yana nan laɓe a bayan gari.
Mu kuma
Wannan mutumin da na sakaye sunansa mazaunin Wajiroko ne da ke ƙaramar hukumar Damboa, inda mayaƙan na Boko Haram suka tarwatsa ƙauyuka uku da dukkansu a baya suke hannun sojoji. Ya bayyana mini yadda suke rayuwa da mayaƙan na Boko Haram bayan sun sake dawowa a yanzu.
Sun zo sun kai hari a Sabon Gari, bai jima ba suka kara kawo hari a Wajen ko suka tada mutane. Mu kuma talakawa wallahi abun sai ban fargaba. Suna gaya mana mu mutanen ƙauyukan akan cewar mun tada sojoji sun tafi ba sa nan, sauran ku mu zauna da ku lafiya tunda mun tada soja.
Yanzu haka akwai su 'yan Boko Haram a Wajirokon kenan?
A sosai ma kuwa, yanzu haka suna nan a wajen a yanzu da nake gaya maka muna magana suna nan.
Ya kuke rayuwa da su?
Suna zuwa kan babura su je suna kai da kawowa, su je su dawo, su je su dawo, suna gaya wa mutane a wannan wurin ya zama dole su ya zama wurin su kenan. Daga Sabon Gari zuwa waje ko duk Boko Haram yanzu suke wajen.
Ya ce hare-haren mayaƙan na Boko Haram ne suka tirsasa wa sojojin Najeriya ja da baya.
Babu soja a Waje ko babu soja a Sabon Gari. Boko Haram suka kori soja a Waje ko ai mun shiga uku. Akwai gadan mu guda biyu ta Waje ko sun yanka ta. Sannan akwai gadan na Alaramma da ake cewa tsakanin Sabon Gari da Waje ko akwai gada guda biyu, to wannan gadajin nan sun yanka ta.
Wato sun karya waɗannan gadoji kenan.
Eh, wannan gadoji sun karya ta.
Amma ya kuke yi wajen kai iyalinku asibiti tun da ka ce wannan hanya ce?
Eh to yanzu abin da muke sa mu kai iyalan mu a can in sai dai mu ɗauki sa keke mu bi gefe gefe jeji jeji sannan mu tafi. Sannan in damuna ya zanna ba mu da halin da za mu ɗauki iyalan mu kai asibiti.
Ba wai a Wajiroko da wasu ƙauyukan Damboa kaɗai ake samun ƙaruwar hare-haren na Boko Haram a baya-bayan nan ba. Haka lamarin yake a Gamboru Ngala, Inda wani hari da mayaƙan na Boko Haram suka kai a baya-bayan nan ya tirsasa wa mutane tsallakawa zuwa ƙasar Kamaru. Wannan mutumin na ɗaya daga cikinsu.
Muna kwance kawai da asuba muka tashi muka ga hayaki. Mun ce mene ya faru? Sun ce eh, gashi na yan Boko Haram ne sun zo sun kashe sojoji, sai suka ɗauka motoci da mene da makamai suka gudu. Aka kashe sojoji ɗaya, biyu, uku. Sai muka ce to wannan abun da ya tunda dai sojoji ma suna kaura, wannan mu talakauki ba yadda za mu ya mu zamna. Sai dai muka tattara kayan mu, matanmu da iyayenmu da mutanen garin duka da tare da sojojin duka mun haye tsare mu.
Yanzu ku kun fice daga Najeriya kenan.
Da muka fita kawai mun ga sojoji ne a foot ne sun samu injury, sai muka bi muka tsallake ruwan muka haye Kamarun din.
Bayanan da na tattara sun nuna cewa mayaƙan na Boko Haram na mai da hankali ne hususan kan sansanonin soji da kuma garuruwan da gwamnatin jihar ta fara tsugunar da jama'a bayan samun zaman lafiya. Abin da ke nuna irin buƙatar da ke akwai ta ɗaukar matakin gaggawa wajen yi wa tufkar hanci don gudun komawa gidan jiya. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To ita ma ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya wato ACF ta nuna tsananin damuwarta da dawowar har-haren na Boko Haram a jihar Borno da ma na 'yan bindiga a wasu jihohin arewacin ƙasar a baya-bayan nan, har ta kai ga ƙungiyar gudanar da wani taron gaggawa jiya Alhamis a Kaduna. Malam Murtala Aliyu shine sakataren ƙungiyar na ƙasa, ya kuma yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani.
An ɗauka an yi gaba. To sai gashi yau gwamnatin Borno tana maganar cewa akwai ƙananan hukumomi guda uku ma wanda a ce wayannan mutanen sun yi kaka gida. To kaga wannan abu ne na takaici, tun da an samu an karɓi komai hannu an fara tsugunar da mutane, mutane sun fara koma gidajensu da gonakinsu da sauransu, to kuma an kaga an fara samun ci baya. To wannan gaskiya abin damuwa ne, kuma a ce wani abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma akwai jami'an tsaro, akwai manya, wato shine abin damuwa. To ko su zanna su sake shiri ko sake tsari, ko kuma su ƙoƙari su faɗa ma gwamnati gazawarsu. Sannan kuma muna tunanin su ma mutanen da ke wajen, duk inda suka samu labarai su riƙa faɗa jami'an tsaro cikin sauri yadda za a magance abu kafin ya haɓaka.
Menene a tunaninku cewa ya sa aka riƙa sake wannan matsala ta tsaro ta sake bullo kai a wasu sassa daban-daban na Najeriya?
Wato abin kashi kashi biyu ne ko uku. Na ɗaya dai shine dama waɗannan mutane da suke wannan ta'asa mutane ne wanda dama sun ji daɗin abin, ya zama musu kamar kasuwanci, saka duk lokacin da aka ɗan tura su ba sai su sake dawowa. Na biyu, akwai rashin adalci. Shugabanni. Za ka ga a waje ba a daidaita al'amura, saka wasu su ga ko an cuce su, wasu kuma su ga an musguna musu, sai ga ana samun saɓani tsakanin wannan jama'a da wannan jama'a. Muna kiran mambobinmu duka da Allah a yi ƙoƙari. Duka da Allah a yi ƙoƙari duk matakan da za a bi a ɗauka a daidaita tsakanin al'amura, tsakanin shugabanni na jama'a, shugabannin addini, shugabanni da kuma ƙungiyoyi na fararen hula, a ga yadda za a samu matsaya a kowane lungu, kowane saƙo na arewa kuma da na ƙasa gaba ɗaya. Sannan wannan rashin yadda da ke tsakanin mutane shi ya kamata a tsaya daidaita. Kamar yanzu kawai da an ga mutum sai a ɗauke shi wani ƙabila ne ko kuma wani addini ne, sai ba yi bai laifin komai ba ga an abin da faru a jihar Edo. So wannan abubuwan muke cewa lalle lalle gwamnati ta ɗauki matakai, musamman ƙungiyar nan ta National Orientation Agency, faɗakar da al'umma a samu a daidaita tsakanin mutane, wannan rashin yadda da ke tsakanin jama'a a samu a warware shi.
Malam Murtala Aliyu, sakataren ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya. To game da wannan batu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya batun matsalar tsaro na ci gaba da zama ƙalubale musamman arewacin ƙasar. A baya-bayan nan wasu gwamnoni da suka hada da Caleb Mutfwang na jihar Plateau da Babagana Umara Zulum na jihar Borno sun koka kan yadda suka ce suna rasa wasu yankunan jihohinsu ga masu ɗauke da makamai.
A 'yan kwanakin nan an ga cewa an samu karin hare-hare musamman ma a sansanonin sojoji da kuma wasu garuruwa haka wanda aka tsugunar da su. To shi babban damuwan da mai girma gwamna ya nuna akan cewa me yake faruwa, shi yasa ya tara dukkanin sarakunan gargajiyan domin a ji ta bakin su, kasancewa su ne suke tare da al'umma, me yake faruwa a yankunan su, su ma jami'an tsaron su tattauna domin a yi wa tufkar hanci.
Baya so a bari sai abin ya taɓarɓare ga baki ɗaya.
Shin me ya janyo hakan? Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin shawo kan wannan matsalar tsaron a Najeriya? Batutuwan da za mu tattauna a kai kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To an jima da maraice ne za a gabatar da wannan shirin, sai ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. Yanzu agogo a Najeriya da Nijar ƙarfe 7 saura minti 16. Kuna sauraron shirin safe ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. Gaba kaɗan cikin shirin za ku ji nasarorin da kwamitin karta kwana kan yaƙi da ayyukan daba da gwamnatin Kano ta kafa a baya ya samu a ƙoƙarinsa na inganta rayuwa a jihar. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens ta gabatar da wani koke na neman a saki babban sakataranta Musa Tchangari, mai rajin kare haƙƙin bil'adama a ƙasar wanda ake tsare da shi tun farkon Disamban 2024. Yana fuskantar tuhume-tuhume da suka hada da haɗin baki domin cin amanar ƙasa da taimakawa ta'addanci. Kan haka ne ƙungiyar ta buƙaci al'umma su sa hannu ga takardar koken da za ta aike wa hukumomin Nijar domin neman a gaggauta sakin shi. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Musa Tchangari, babban sakatare janar na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, na ɗaya daga cikin fitattun mutane a cikin ƙungiyoyin farar hula na Nijar. A ranar 3 ga watan Disamba 2024 ne aka kama Musa Tchangari bayan ya yi jawabai a bainar jama'a, yana kira da a tattauna da mutunta haƙƙin ɗan adam. Domin kawo ƙarshen wannan kamu da ƙungiyar ta ce na ba gaira ba dalili ne, ta nemi al'umma da su sa hannu kan takardar koke tare da neman a gaggauta sakin Musa Tchangari da yin kira ga hukumomin Nijar da su janye duk wasu tuhume-tuhume da ake yi masa. Ko akwai tasirin da wannan koke zai yi? Kakatu da na ƙungiyar Alternative ya amsa yana cewa.
Wannan gwagwarmaya ne shi ma yana ciki yanda ka san ƙungiyoyin fararen hula yanda muke yin shi kowane lokaci muna mu taro mu yi declaration, abin da taro maneman labarai da muke yi, taro na gangani da muke yi da declaration da wani wane. To shi wannan takardar da aka hudo maka, abin da nasara ke cewa petition, yana cikin wata irin salo na tahiya na gwagwarmaya ne wanda a doka ya ba mu dama. To shi ne muka bi wannan fannin muka ce alhali ko mun san lauyoyi suna a ɓangaren su aikin su, mu da kanmu mu ma kar mu zamna kenan mu yi aikin mu. Shi yasa muka sa wannan ciran, kuma zan kara sa cira ga mutane da fifi kowane duk wanda dai ya san dai Musa Tchangari mutum ne yau shekara 30 zuwa 40 ne yake gwagwarmaya, wanda ya san shi yana tabbatar da cewa bai da alaka da 'yan ta'adda.
A halin yanzu ana tsare da shi Musa Tchangari, an kuma gurfanar da shi a gaban kuliya bisa wasu tuhume-tuhume da ba su da tushe balantana makama, domin kawai ya yi amfani da 'yancin faɗin albarkacin baki, kamar yadda Ibrahim Jori, masanin doka na ƙungiyar Alternative, ya koka yana cewa.
Saboda mun yi imani da abu guda, zargin da ake masa ba gaskiya ba ne, kuma a ci gaba da bincike ba zai hana ba a sake shi. Abin da muke fuskanta a ƙasar nan mai ɗimbin yawa ne wanda ya kamata ya haramta mana cece kuce tsakaninmu. Ƙasar nan tana cikin hali wanda ya kamata a ce duka 'yan ƙasar nan sun ba da nazarin su bisa kan yadda za a cetonta cikin halin da take fuskanta a ciki da kuma matsaloli waɗanda sun yi ɗimbin yawa da na talauci da na tashin hankali da sauransu da suka yi ma mutane yawa. Bai kamata ba a ce 'yan ƙasa kuma sun shiga cikin haraka ta cece kuce wanda zai iya kawo rauni bisa kan kokowar da muke na samun ci gaban ƙasarmu na yau da kullum.
Sai dai kuma a nata ɓangare gwamnatin mulkin sojan ta bakin shugaba Janar Abdurrahman Tchiani, bayan da ya karɓi sakamakon zaman babban taro na ƙasa, ya kira ga 'yan ƙasar baki ɗaya da su yafe su kuma mance da abubuwan da suka wakana a wannan ƙasa. Hakan ne ma ya sa har yanzu 'yan ƙasan suka zura ido su gani ko a cikin misalan da shi kan shi shugaban zai bayar zai saki ɗaukacin mutanen da ake tsare da su, a yafe masu kuma a mance, saboda zancen ƙasa ne labasan nino.
Gaida Cima'ila Isufu. To a jihar Kano, kwamitin karta kwana kan yaƙi da ayyukan daba da dawo da zaman lafiya da gyaran halin matasa ya sanar da kama ɓata gari fiye da 400 inda aka yanke wa kashi 70 a cikin hukunci. Matsalar daba da kwacen waya dai sun sa jama'a a Kano na rayuwa cikin firgici tare da ƙauracewar fitar dare da kuma yin taka tsantsan da rana, kasancewar harin daba na iya ritsawa da mutum a kowane lokaci.
Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata shine shugaban kwamitin kuma ya yi wa Zarar Dillawan ƙarin bayani.
An ba mu aiki ne akan maganin shaye-shaye da masu kawowa da kuma masu ƙwatan waya da duk wani ta'addanci da yake addaban mutane.
Wannan aiki yana da faɗi, na aikin tsaro ne. Gashi kuma yanzu wajen wata 2 da kwanaki da ƙaddamar da ku. Ya aikin ya kasance?
Wannan aiki mun samu nasarori da yawa domin hukumar 'yan sanda da ta DSS sun tabbatar cewa abubuwan da muka yi a tsakanin wata 2n nan a kusan an daɗe shekara da shekaru ba a yi shi a Kano ba. Domin yanzu zancen da nake maka, duk wani waje da suke kira black spot, wanda wannan 'yan sanda ne suka ba mu da su DSS da sauransu, kusan a kaso 100 yanzu mun hana a wajen kaso 90.
Wurare ne masu haɗari kenan.
Masu haɗari wanda da ba a zuwa. Yanzu idan ka je kamar a nan Ƙofar Mata Haure, Unguwarmu, da nan wajen transformer, in ka je Hauren Gadagi, in ka je Zanzado, idan ka je Kukan Bulukiya, a wanda mu kanmu tsoronta da muke ji, yanzu sai ka je ka sha shayin ka, ka yi hira, ka tafi.
Unguwarka kenan.
A ko ɗan kwana 3 ba a yi ba ma mun je duk mun zaga wajen nan, ba za ka samu kowa ba, domin duk mun je mun yi operations, duk wanda ya kamata a kama an kama shi. Kuma duk wani mai babban laifi da muka sani, high profile criminals, muna nan ana bin su ɗaya bayan ɗaya domin a kawo su gaban kotu. Kuma abin da zai burge ka da aikin kwamitin nan, ita shugaban shari'a ta Kano a mai daraja ta ba da kotun Dije Aboki ta ba da kotun tafi da gidanka, wanda mu nan take in mun kama za mu kai ka ajiye, washe gari a kai ka kotu a yi maka hukuncin da ya kamata.
Dije Aboki.
To wannan ya sa mun kama mutane da yawa, kuma an yi yankewa mutane hukunci da yawa, kuma ba a daɗewa wajen trial ɗin tun da dama kotu ce ta tafi da gidanka.
Matsalar tsaron nan, musamman matsalar daba, an sha kwafsawa a kashe mutane masu ɗimbin yawa. Ana cewa al'amarin kusan 'yan siyasa su suka ɗaure musu gindi, shi sa suke abin da suka ga dama. Yaya za ku yi ku kawo ƙarshen abin nan, ba wai a je a baza su su tsere, a kama na kamawa shikenan, kuma gobe su sake dawowa su tare mutane su ƙwace musu waya su fidda wuƙa ba?
Abin da zai baka mamaki, tun da aka kafa kwamitin nan ba a ƙara faɗa tsakanin Yakasai, Kasuwar Rimi, Zango, Ƙofar Mata ba. Domin yanzu da kuɗi in ka bayar ka ce a fito a yi faɗan ma ba za a fito ba, saboda operations ɗin da aka yi da kuma wasu key mutane wanda kowa ya san suna da hannu a cikin faɗan nan da aka kama.
Su jagororin 'yan dabar kenan.
Su jagororin 'yan daban, duk da dai ba mu kama su gabaki ɗaya ba, amma mun kama da yawa daga cikinsu. Sannan muna amfani da intelligence wajen bayanan sirri.
Wato bayanan sirri.
Duk lokacin da suka haɗu, yanzu yau ba a yi kwana 4 ba ma sun haɗu a nan wani waje za su yi rigimar, za su farwa mutane, su yi ƙwacen waya da sauransu. Muka je muka abin nan ɗinsu, muka hana, kuma muka kama kimanin wajen mutum 10, wanda a ciki akwai high profile criminals mutum biyu. Muna so mu tabbatar da al'umma cewa aikin tsaro gwamnati ba za ta iya ba, jami'an tsaro ba za su iya ba, sai iyaye da 'yan unguwa da kuma malamai sun sa hannu domin kawo ƙarshen wannan abu.
Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata, shugaban kwamitin karta kwana kan yaƙi da ayyukan daba da dawo da zaman lafiya a jihar Kano. To har yanzu dai muna Najeriya, sanatoci da 'yan majalisar wakilai da suka fito daga arewa maso gabashin ƙasar sun koka dangane da yadda a cewar su gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta mayar da su saniyar ware a wani shirin noma da kiwon dabbobi da gwamnatin ke yi haɗin gwiwa da Bankin Ci Gaban Afirka. 'Yan majalisar sun ce yankin Arewa maso gabashin Najeriya na bayar da gudunmawa a ɓangaren noma da harkokin da suka shafi kiwo a Najeriya. Amma ga mamakin su sai aka zaɓi jihohi biyu a kowane yankin ƙasar biyar don cin gajiyar shirin, amma su aka yi biris da yankin su. Sanata Danjuma Goje shine shugaban ƙungiyar 'yan majalisar yankin Arewa maso gabashin Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Wannan gwaya da aka zaɓa guda takwas ne. An zaɓi Kano, Kaduna, Kwara, Oyo, Ogun, Imo da Cross River da kuma Abuja. Amma babu jiha ɗaya daga arewa maso gabas.
Kamar daga binciken da kuka yi, me kuka fahimci da ya sa ba a sa yankin naku ba?
Shi sa muka yi ban fahimci komai ba, domin kana maganar aikin noma ne ko kuma kiwon shanu da dabbobi, ba da maka ce arewa maso gabas ba cikin wannan abu. Mun gwada damuwarmu da rashin jin daɗinmu yadda aka mance da jihohi guda shida na arewa maso gabas. Mun miƙa kukanmu ga mai girman shugaban ƙasa da kuma gwamnatin tarayya mun saka mu cikin wannan tsari da aka yi na wuraren da za a kawo ci gaba na aikin noma da kiwon dabbobi a Najeriya. Kowa ya san rawar da muke takawa wajen noma da kuma kiwon dabbobi, musamman shanu a Najeriya ɗin nan. Ka ce dai za ka hana North East kuɗi akan aikin noma, ka hana North East kuɗi akan kiwon shanu.
Ka ɗauka ka bai wasu jihohi wanda muke gani ba su kai mu harkar noma ba, shi sa hankalin mu tashi.
Amma ba kwa gani kamar ana nan ne za a zo kanku, tunda wannan kamar farawa aka yi?
To ai akwai ɓangarori guda shida na Najeriya nan. Akwai North East, North West, akwai North Central, akwai South East, akwai South South, akwai South West. Guda shida ne. To in zaka raba guda takwas a Najeriya, ka ce kuma zaka ɓangare zaka ba ɓangare ɗaya biyu, ka bai wasu biyu, ka bai wasu ɗaya ɗaya, amma ka ba ka ɗauki ɓangare ɗaya ka mata da ita, wani shine ya kawo tashin hankali.
Amma kun yi yunkuri ku bi ta bayan gida ku tuntuɓa, tunda mataimakin shugaban ƙasa kuma kamar ma shi ya jagoranci ƙaddamar da shirin, ku tuntuɓe shi don jin ya za a yi ku ga cewa ko kun shiga ciki?
Shi mai girma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, ya je ne ya ƙaddamar da wannan biki a Kaduna ba matsayinsa na wakilin jihohin Arewa maso gabas ba ne. Ya je ne a mukaminsa na mataimakin shugaban Najeriya gabaki ɗaya. Kada kawo cikin wannan magana. Ya je ya yi
Ko da watan da shi ya ƙaddamar, ku dan kai ma kuka, ku tattauna da shi yadda zai da ba ku mafita.
Mu wakilai ne na jama'a, dama aiki mu mu magana. Yanzu da ba da muna hutu ba, da majalisa za mu wannan magana ma. RFC maganar su a RFs, mu kuma mu senator mu a floor Senate. Saboda muna hutu ne sa muka ce mu bar hutu, mu bar magana hutu, mu taro a nan Abuja mu zo mu yi magana da ku yan jarida, saboda muka ce za mu jira kaga lokaci da kure tun ƙarfe na da zafin sa ake juya shi, kar abun yayi nisa a ci gaban mu ko a manta da mu.
Amma baka ganin matsalar tsaro da yankin naku yake fama da shi na daga cikin dalilan da yasa aka samu tsaiko da aka ƙaddamar da wannan?
Kana zato yanzu aka ce za a yi aikin noma, za a buɗe aikin noma a Bauchi ko a Gombe ko a Taraba ko a Adama ko a Yobe, zaka ce akwai rashin tsaro a wannan jihohi guda biyar? Ai rigima da ke a Borno ake da rigima kawai. Kuma ai ba a ce sai an zaɓi shi da gaba ɗaya ba. Ai ko ina biyu aka ɗauka. A ɗauki mana biyu cikin guda biyar ɗin mana na jihohin arewa maso gabas an da babu wani rigima na maganan wahalan wajen tsaro.
Sanata Danjuma Goje, shugaban ƙungiyar 'yan majalisar yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Yanzu kuma ga Umar Mika'il da labarin wasanni a taƙaice.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta buga canja ras 2-2 a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon a Faransa a wasan zagayen kwata final na ƙaramar gasar zakarun Turai ta Europa League. Shi ma wasa tsakanin Tottenham da Frankfurt ya tashi 1-1. Hakanan Rangers da Athletic Bilbao sun tashi babu ci. Sai kuma wasan da Bodo Glimt ta ƙasar Norway ta doke Lazio ta Italiya da ci 2-0. Ita kuwa ƙungiyar Chelsea na ci gaba da yunƙurin lashe 'yar ƙaramar gasar zakarun Turan amma ta Conference League, bayan ta doke Legia Warsaw ta ƙasar Poland har gida da ci 3-0. A mako mai zuwa ne kuma za a buga falle na biyu na wasannin, ciki har da na babbar gasar UEFA Champions League. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ta sha kashi da ci 6-0 a hannun Ikorodu City a wasan mako na 31 na gasar Premier ta Najeriya. Wannan ce nasara mafi girma da Ikorodu ta taɓa samu a tarihin ƙungiyar na gasar Premier. Kuma sakamakon ya sa ta ci gaba da zama a mataki na huɗu da maki 49, yayin da ita kuma Katsina ta koma mataki na 15 da maki 40. Tun bayan fara kakar bana, Katsina ta ci wasa 11, ta yi canja ras bakwai da kuma rashin nasara 14. Har yanzu muna Premier ta Najeriya, inda hukumar ƙwallon ƙafa ta NPFL ta ci tarar ƙungiyar Shooting Stars miliyan 5 da kuma hana 'yan kallo shiga kallon wasanninta sakamakon rashin ɗa'a da magoya bayanta suka nuna a wasansu da kulab ɗin Ikorodu City ranar Lahadi a garin Ibadan. Shooting Stars za ta baiwa NPFL ɗin miliyan 3, sannan ta baiwa Ikorodu miliyan 2 saboda yadda magoya baya suka dinga jefe-jefe a cikin fili da kuma lalata motar Ikorodu City. Wasan na mako na 32 da Shooting Stars ta karɓi bakunci ya tashi babu ci, abin da bai yi wa magoya bayanta daɗi ba.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. Idan ku leka shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa jihohin da aka fi kashe mutane a Najeriya daga farkon 2025. Akwai labarin wasanni, ina makomar Lukman a Atalanta. Sannan akwai muna cike da fargaba kan sake dawowar har-haren 'yan Boko Haram. Akwai kuma yaƙi na gab da sake barkewa a Sudan ta Kudu, abin da ya kamata ku sani. Akwai bidiyon kusan malaman ku tare da Sheikh Abubakar Dan Kusada. Sannan akwai jihohin da aka bayyana za a samu ambaliyar ruwa a Najeriya, kuna iya zuwa ku duba domin ku ga ko waɗanne jihohi ne. Mecece gaskiyar soke masarautar sarkin Hausawan Sasa ta Ibadan?
Amsar wannan tambaya na cikin wannan makala. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya tsara shi, sai Ahmad Wakil wanda ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu haɗu a cikin shirinmu na hantsi nan da rabin sa'a.